Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma ya ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitaccen labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Alhamis 24 ga watan Sha'aban shekarar 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da sunan Ambasada Ismail Abba a gaban majalisa don tabbatar da shi a matsayin shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, NAHCON. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ne ya bayyana haka a wata sanarwa. Naɗin ya zo ne bayan murabus ɗin da Farfesa Abdallah Sale Usman a matsayin shugaban hukumar. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufa'i, ya ce za a iya kama shi a kowane lokaci. El-Rufa'i ya bayyana haka ne a yayin wata tattaunawa da BBC, wanda ya ce jam'iyyar APC na tursasa 'yan siyasa, musamman na jam'iyyun adawa, komawa cikinta tare da yi musu barazana. Gwamnatin tarayya ta faɗaɗa haɗin gwiwa da jami'an tsaron Najeriya da Hukumar Tsaron Fararen Hula da Kare Kadarorin Gwamnati da nufin samar da tsaro da kare makarantun ƙasar. Ministan Ilimi Tunji Alausa ne ya bayyana hakan a yayin wata ziyara da ya kai wa shugaban Hukumar Tsaron Fararen Hula, Ahmad Audi, a jiya Laraba. Ya ƙara da cewa gwamnati za ta fitar da wadatattun kuɗaɗe don tabbatar da an baiwa makarantun tsaron da ya dace. Sojin Najeriya sun bayyana fara tantancewa tare da tabbatar da yaran jami'an sojin da suka rasu ƙarƙashin tsarin bayar da tallafin na ɗalibai na shekarar 2025 zuwa shekarar 2026 a faɗin ƙasar. Cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Laraba da ta samu sa hannun mataimakin daraktan yaɗa labaran jami'an, Manjo Yemi Sokoya, ya ce da fari an shirya fara tantancewa a 2 ga watan Fabrairu zuwa 6 ga watan Maris, amma yanzu an fara daga 9 ga watan Fabrairu zuwa 13 ga watan Maris. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Adamawa sun gana da ɗalibai da mahukuntan makarantu a kan tsaron makarantu tare da sanar da su matakan tsaro da kuma kare kai daga aikata miyagun laifuka. Rundunar ta bayyana cewa ganawar tana daga cikin ƙarfafa doka a makarantun yankunan, matakan kare kai daga miyagun laifuka da nufin wayar da kan ɗaliban muhimmancin sa ido da kulawa da kuma ƙoƙarin sanar da su duk wani motsin da ba su aminta ba a kewayen makarantu. Masu kallon mu, duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Nasir da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.